Zurfin ɗakin tsafinsa, ko ya ce marma yana zuwa bai faɗa ba. Ya tafi kai wannan yaron boka. To wasaki tsai zabari tsai, an zura kura ƙarfe don a ciro guga, kura bata dawo ba, gugan bai dawo ba. Ya jira ya jira bai ga ya fito ba, sai ƙarfin hali sai ya tashi ya buɗe ɗakin ya shiga zai je ba bokan haƙuri, sai je tarar da bokan ya mutu.
Allahu Akbar.
Ya kira shi ya kira shi, ina da ya tabbatar ya mutu. To sai ga in aka zo aka gan shi da gawa, to shi kuma fa hukuma ba za ta bar shi ba. Sai zara jiki ya gudu gidansu, kuma garinsu ɗaya. Ya ce dai bai bacci ba, don boka ya ce mara nan zai mutu. To boka ya riga ya mutu. Yana zaune tsai tsai tsai, sai je da asuba ana ba da sanarwa wane ya mutu, ana kiran su bokan, aje za a binne shi. Gaskiya ce ba gaskiya ba. Da ya tashi sai tafi gidan bokan, sai ga jama'a sun haɗu, aka ɗauko shi aka je aka yi maka karɓa a jika mugunyar sutura. Allah ya mana tsari. Da ya dawo ya zo ya samu su Malam Musa coach. Wai mata sai ce wai su ba saƙonsu sai da zakara. To ni ba na labari na sai da wanda ya gaya mun. Ba na gaya muku labari kuma sai na yarda da mai bani. Kuma Musa coach gashi nan, mai son ƙarin bayani har sunan mutumin ya sani, ya san garin da aka yi haka, ya san yaransu. Amma to ya me yasa baka faɗa ba? To baka ji a bakina ba. Da ya dawo sai samu su Malam Musa, sai ya ce kai ‘yan izala, ya ce na tuba. Ya ce ni da boka har abada.
Alhamdulillah.
Tabbas boka maƙaryaci ne. Ya ba su labari ga abin da ya faru. Ta ku ‘yan bokan ƙasarmu, yaran bokaye an yi asara. Wallahi ƙofar tuba na buɗe, ku yi maza maza ku dawo ku tuba. Jama'a banda sharrin Iblis wanda komai nasa ya narke ya ƙare, wai kuma wai yanzu da abin da zai yaƙi wai zai razana duniyar musulmi. Wane kai? Sai dai wanda ka riga ka kama ya bar Allah ya ɗauke ka, kai za ka ba shi fatawa, ya kuwa halaka sai ran da ya dawo. To ya jama'a, inna ma zalikumu shaitan, iyaka mai ba mutanen tsoron nan shaitan ne fa, in ji Allah. Kuma Allah an ya faɗa haka abin yake. Me shaitan yake yi? Allah ya ce yukhawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da masoyansa. To mu al'ummar musulmi da ba ma son boka, ba ma son shaitan, da wa muka dogara? Da Allah. Sai Ubangiji ya gaya mana mu yadda za mu yi, ya ce fala ta khafuhum, sadaka ya ku al'ummar musulmi, kada ku ji tsoronsu. Ba za mu ji tsoron wani Allah ba, amma fa mu mutane ne, ya halitta mu wani abin zai razana mu, wani abin kuma Allah zai ba mu juriyarsa. To mu in mun tashi jin tsoro, tunda ba ma jin na boka, ba ma tsoron wani Allah, kafiri, fasiki, munafiki, yahudu, nasara, kirista, ba ma guje, wayanda aka ɗinka musu bunjima suna ta ihu wai ba su yarda da musulmi ba. To shi musulmi an ce maka yana jiran ka ne, ku da kuka kasa kasau. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fala ta khafuhum, kar ku ji tsoron su, Wa khafuni, ku ji tsoro na ni Allah, in ji Allah. In kuntum mumini, in dai da gaske kuke ku musulmin ne, kun kasance masu imani. Allahumma ja'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Ala duk wanda bokaye suka kama suka dogara su ga laya da goro da wayo na Yahudu da caca, Allah ka keɓo bayi. Wanda sharrin Yahudu suka tattare kuɗin duniya suna wa waɗanda suka karantar wayo, sai suka ƙwace kuɗaɗen mutane, sai suka je suka yi wani kusun kusumin gurin hada-hada, sai suka ce ga wani jirgin sama kila Amurka ya tashi daga ƙasar Amurka, direban ciki ɗan Amurka, ya tunkuyi rumbun kuɗin Amurka na hada-hadar adashi na ƙwace. Wai a cikin minti da bai fi 10 ba, gida mai hawa kaza, kaman gidan auduga da aka wa bakan shiɓa, wai an cinna masa wuta ya ruguje gaba ɗaya a mintoci. To sun riga sun yi ɓarna, sun razana wanda ya yarda da su. Ba da haka ba da a duniya an samu wanda ya tambaya, amma da ni na yi. Na ce jirgin sama naku Amerikawa, direba naku Amerikawa, a ƙasarku Amerikawa, rumbun kuɗin da kuka gina Amerikawa, shugabanninku Yahudu, ran da za a tunkuyi rumbun kuɗin ba wanda ya je aiki a rannan, ya ku Yahudu, malaman Amurkawa da sauran kafirai, yaya aka yi wannan ƙonewa a mintoci? Wallahi ni dai banda wannan tambayar da na yi, na yi shiru, na yi shiru, ko akwai masu taya mu shiru. Yau shekara 21 ba wanda ya ce wa Amerika ina kuɗinsu. Jama'a, wannan dai ba mutum ya haukace ba, zalunci ko ba zalunci ba? To ga tambaya, da wani banki ko wata ma'ajiyar taska tana ƙasashen musulmi, musulmin suka ce a kawo ai ajiya, a ce ja'iha ta samu wannan taskar, kana jin Amerika za ta wa musulmi shiru bata ce ina kuɗinta ba? To ko ƙasashen musulmi ya aka yi kuka shiru? Ko shaiɗan ya kama ne? Kun daina karatun Alƙur'ani ne? Allah ya ce inna ma zalikumu shaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kai, tsoro fa yana ɓanna. Akwai wani birni a babbar ƙasar Afirka, uwa maba da mama. A satin nan in ka duba layin birnin ba kowa, yaran Yahudu na ɗaka, an musu ihu, ga ‘yan ta'adda nan za su kashe ku, za su je masallacin da kuka kulle wata kaza ba ku buɗe ba, za su kashe ku. Sai kowa ƙarƙashin gado, an rufe makarantu, an yi kaza kaza, ga 'yan ta'adda na zuwa. To ni tambaya ta, wai shin a ƙasar nan da gwamnati da ɗan ta'adda waye gwamnati? An yi ɗan ta'adda wanda duk yawon da muke, ni ban taɓa ganin ofishin 'yan ta'adda a wani birni ba a Najeriya ko a Masar ko a Libya ko a Saudi Arabia ko a Pakistan. To ke ƙasar da kika yi haka, yaya a ƙasar ku ba ofisoshin 'yan ta'adda? Tsoro ya kai su daji suna rigima da mucizai da kunami, ko kuma sun muku ihu kun gudu? Ko ba musulmi ne a cikinku? Ko kun manta cewa Allah ne ya yi ku? Shin a Najeriya akwai ɗan ta'addan da ya kai Inyamuri? Ba su suka ce duk inda aka ga ma'aikacin tsaro na gwamnatin tarayya a harbe shi ba?
Sun yi wannan ko ba su yi ba? An shekara 20 da yi har an manta. To shugaban sun baya hannun gwamnatin tarayya, sun buga sun buga ya kasa fita, ko ba yi haka ba? To kun ɗauki inyamurai kun ba su riƙon ƙasa, don wanda za a yi tafiya sai ɗauko ya ce to kaiwa na kai ne mai riƙon kuɗi, kai ya girmama wannan mutum. To Allah kar ka kawo mana mugun gwamnan banki Najeriya. Kai ne wani abu ya ɗaure mun kai. Ni ɗin nan da kuka gani Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, na san lokacin da naira ɗaya ko sule 10 na Najeriya ya fi dala Amurka daraja da sule 2 da sisi. 1980 Nairar Najeriya tana gaba da dalar Amurka da sule 2 da sisi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai duk gwamnatocin da muke an ce wane kai ne profesa, wane kai ne sarkin banki, wane kai ne kaza, wane kai ne kaza, duk yan bokon nan kaf daga 1980 zuwa yau, dala Amurka nan da take sule 7 da sisi, wai yau ta kai ga dala 100 ɗinta sai an tara naira 70,000 a ba ɗan Najeriya. Ka san wannan zalunci ya kai ƙarshe. Do wakilanmu na Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanda ya taɓa ja. Wai a ina ake auna kuɗin a gane wane ya ci gaba wane bai ci gaba ba? Ingila ce take ba mu abinci? Ingila ce take ba mu man fetur? Da Amerika da Ingila da Faransa wa yake roƙon wani ya bashi iskar gas? Ya aka yi kuɗinsu ya fi namu? Yaya aka yi? Innama zalikumu shaitan ala rama.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Duk wanda yake maka barazana da rai, shi ma nasa ɗaya ne, nasa kuma na can giya ne, nasa na luwaɗi ne, nasa na caca ne, don me kafiri ne. Mu ranmu na sallah ne, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba ma shirka. Sata a gare mu haram, Allah ya hana. Musulmi ba ma sata, ba ma luwaɗi, Allah ya hana mu a addinin musulunci. Ba ma zina, Allah ya hana mu a addinin musulunci. To kaga rayuwa mai imani daban, rayuwa kafiri daban. Rayuwa kafiri ko baka ce mar komai ba, to ta wani da suka kama shi suka ruɗe shi a Libya, yana shugabancin ƙasa, sai suka ce yana ƙera makaman nukiliya, zai je kashe turawa. Sai ya ce haba, ya ce yaushe zai ɓata lokaci ya ce sai ya yi makami ya je yaƙi turawa? Ya ce ai su muna ji muna gani za su ƙare. Dala jama'a, wanda baya haihuwa, ba ɗa namiji ba ya ta mata, anya yaɗuwa zai yi ko ƙarewa? To ko maguzawan Najeriya da aka ba ku binjima kuna rawa, wai ba ku yarda da musulmi ba, kaza kaza kaza, binjiman ma baka iya ɗinkawa ba. Wacce kasa ɗin sun maka mugun kamu. Allah ka keɓo bayi.
Kai ba gidaje, dawo gida. Kana jin ka tara Birom, ka tara Rukuba, ka tara mutanen Billiri da kudancin Kaduna, ka kai wa Inyamurai ajiyarsu, ka ce ga amana, za su cuce su ko za su taimake su?
Zai cuce su, malam.
Kun san mun sari juyayya da Jan, wani da ya taɓa yin gwamna a jihar Filato, yake fama da alaƙaƙai na tambayoyi yanzu. Kawai da kaji na wa'azi, tun da ni ba na son zalunci, ka san da wuya a tashi ban soki gwamnatinsa ba. Amma sai ga wata ran a nan na yaba masa.
Haka ne.
Na ce Jan ya yi wata doka, na ce Jan ka yi ƙoƙari. Na faɗi dokar, ya ce duk Inyamurin da ya je cikin Birom yana sayar da goskolo a kama shege. Jan ya taɓa yin haka. To ya taɓa wata magana shi Jan ɗin ani, amma ba na gun. Ya ce Inyamuran nan mutanen banza ne, ba za mu yarda da su ba. Sai aka ce to ai ku an ce da ku da su tare kuke. Ya ce ba kana cewa za ka kori musulmi Hausawa inda za ka sami iko ba? Ya ce ai wannan faɗan cikin gida ne. Ya ce amma mai zai yi da Inyamuri? To idan Jamma yana kyama Inyamuri, to kai wa gidajen daga Hausa ga rashin kan gado, kana gaba da makwabcinka, kana ɗaukan mai kisanka. Wallahi da za a je a tarar da gurin da suka kakkashe ɗan adam, wallahi za a tarar duk kabilun arewacin Najeriya ba wanda Inyamurin bai kashe ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya tsarin Allah ya ba shi shugabanci a Najeriya, to hasada dai, duk mai mar hasada a Najeriya, ni ban taɓa ganin kamar Inyamur ba. To ba dan da ya raina wayan mutane ba, da baki ma ya ce yana son ya jagoranci mutane. Kai, warin laifinsa ya kai ma bai isa ya fito ya faɗa ba, inda da hankali.
Amin.
Jama'a, muna zaman zaman mu fa ba mu taɓa jin wani abu shi juyin mulki ko wani abu ba. Sai kawai aka ce mana an kashe Tafawa Balewa, an kashe mana Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, an kashe wa Yarabawa Akintola. Wallahi an taɓa yi haka a Najeriya. Da hankalinmu muna samari, ba mu taɓa sanin a kama shugaba a ce an kashe shi ba a Najeriya, sai a hannun Inyamuri. Sai jama'a suka dawur dawur dawur, baka rasa ina za a bi ne. Shugabanninmu suna ce a yi haƙuri, asabru inda sadmatul ula. In abu ya faɗo maka kwaram, to yi haƙuri, kar mai da mashi ranga ba tsoro ne. Zaka samu kai shiru, sai Inyamuri ya ɗauki wata gangarsa mai kama da dara, amma ita ba ja bace, yana buga ta, kasan ba hikima, ko gangar ma bai iya ba. Sai yana dokawa yana ce an kashe kaza ma bare yayanta. Wai irin tasa Hausar, kasan ba wannan karin maganar a Hausa. Amma Inyamuri dai ya taɓa faɗan haka lokacin da suka kashe Sardauna. An kashe kaza ma bare ‘ya'yanta. Wanda suka kai sa'o'inmu ko suka girme mana sun taɓa jin haka. Jos ɗin nan da fifin da Inyamuri ya yi a Jos, har suna sun ƙwace duk wani akawu akawu a wancan lokacin, to Inyamuri ne. Da suka yi unguwa da kuɗin kuza da cuta, sai ana kiranta Clark Quarter. A wani gari take a arewacin Najeriya.
Har mata Hausawa suna karin magana, wai ba sabon ba ne ko ba su taɓa je ba, suka ce kiran sallah a kila kwata. Haka ne ko ba haka ba? Wanda suka kashe Sardauna da cikinmu a tunani na wannan lokacin ba mu da janar ɗin soja. Sai aka zo a arewacin Najeriya aka naɗa Manjo wane ne? Usman Katsina, Manjo Hassan. Duk da ban san rankin soja ba, da janar da manjo wani ya girma wani. To mu manjan muka kai kawai mu iya samu a wancan lokacin. Kuma arewan ba a daddatsa ta ba, aka yi dirin dirin dirin. Shugabansu Inyamuri idan ya ji ya doka a satin nan, sai ka ga gaba ɗaya tana faɗa da musulunci da arewa ne. Duk sati sai ya yi doka. Da kafircin ya tsikare shi, sai ya ce ya yi wani tsari, za a yi wa sarakuna tuta Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, za a yi musu canji, za a ɗauki sarkin Kano a mai da shi Benin, a ɗau na Benin a kawo Kano. Eh mana, Inyamuri ya taɓa haka. Da menene sun kashe shugabanninmu ta inda ba mu zata ba, tsautsayi ya kai su madafan mulki. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratain. Annabi ya ce duk mai imani ba za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. Allah ka mana gata. Yaransu ya wata 7, bai kai 7 ba, 6 da wani abu, sai Allah ya kwamɓala shi da ƙasa, da shi da Adekunle Fajuyi daga jihar Yamma, aka rantaɓa su da ƙasa. Waye yi? Allah. Sai aka fara ɗauki ba daɗi, ya za a yi da Najeriya? Sai Inyamurai suna ce su za su ɓalle. Sai aka je Ghana, aka yi taro a Aburi, Ghana. Sai aka zo taron Aburi, sai premier jihar Yamma Awolowo, ba faɗa daidai ba ma a gyara, sai ce duk jihar da ta ɓalle a Najeriya to jihar Yamma ce ta biyu. A taron Aburi a Ghana. Da Inyamuri ya ji haka sai ba da sanarwa ya ce ya ɓalle. Sai Awolowo ya ce ya dawo cikin gwamnatin tarayyar Najeriya a yaƙi Inyamurai. Wataƙila shi yasa da Inyamuri da Bayarabe ba sa jituwa, wataƙila dalili kenan.
Allahu akbar. Ya Sheikh. Amin.
Manyan jagororinmu na musulmi a Najeriya, don su nuna wa 'yan arewan da ba musulmi ba su suna ganin mahimmancinsu, sai suka ɗauki ƙasa sai suka ce a ba wato Gawan rukwanta daga jihar Filato daga cikin Angasawa. Jama'a, da Angasawa da Bare-barewa ya fi yawa? Da Angasawa da Fulani wa ya fi yawa? Da Angasawa da Hausawa wa ya fi yawa? To da wayannan ƙabilun da Angasawa wa ya fi faɗin ƙasa? Kuna ganin Gawan zai iya zama shugaban ƙasa ba bakin musulmi? Zai iya zama shugaban ƙasa ba bakin Hausawa? Zai iya zama shugaban ƙasa ba bakin 'yan arewa? Kuna tsammani a lokacin 'yan arewan musulmi za su yadda Inyamuri ya zama shugabansu? Sai suka ce ku ba Gawan.
Domin Ingila tana ta ihu a duniya, ana faɗan kabilanci, ana faɗan tsakanin Kirista da Musulmi, sai suka ce ku ɗauko Gawan ku sa shi, shi ai Kirista ne. Ya je Zaria, mahaifinsa ma na garin, har an bashi makami a sarautar Zazzau, shi kuma ɗan Filato kuma ba Musulmi ba. Da ɗan arewan da ya zagi Musulmi to butulu ne, kuma baya da kunya, kuma ya manta alheri, kuma ba yadda zai yi da musulmin. Amma mu mai kare mu Allah ne, don shi ya bunƙasa mu. Yau lokacin wannan rigima aka ɓalle da yaƙin basasa a Najeriya, wanda ya ci wato wata 30 ana ɗauki ba daɗi. Lokacin gidajen rediyo, Rediyo Kaduna ina ne, shi ne muka fi samun labari daga su. In ka ji ƙarar jiniya ko gwarje kwanta, watakila bom ne. Rediyo Kaduna ta watsa wannan. Aka dinga wasa matasa, aka ce ku je ku kamo Ojukwu. Guri ya guri ya fita a guje ya tsallaka wata ƙasar Afirka, wataƙila Tanzania ce. Shiru aka musu kamun kazar kuku. Gawan ya shekara 9 yana shugabancin Najeriya, da musulmin da kiristoci da kowa ana kallonsa. Sai da ya zama a lokacin Turawa suka ce a duk duniya ga wanne na tara a masu kuɗi. Sun watsa a BBC, sai dai ku manta. To da nawa ya fito daga garinsu ya zama na tara a duniya, goyon bayan musulmi da 'yan arewa da Allah ya sa suka ce sun yarda da shi, sun bashi, yana ciki ko baya cikin sanadi. Aka zo ya sauka yau ya sauka gobe. To General Gawan, tarihi baya ba shi da tausayi, ko ina so ko ba na so, ka taɓa yin mulkin Najeriya, kuma yana na a tarihi ba wanda ya isa cire. To kuma lokacin da ka yi, 'yan jaridu sun ce ka kasa sauke kaya a kan jirgin ruwa. Idan aka siyo daga ƙasashen waje aka zo da shi Lagos, sai gwamnatin Gawan ta kasa sauke kayan, ya shekara 2 ko 3 ana biyan kuɗin haya. Gawan yana da ransa. Sojojin musulmi ba su raunata masa gaba ba, ba su kashe shi ba. Amma kiristocin Inyamurai sun kashe Sardauna, sun kashe Tafawa Balewa, sun kashe Akintola a tarihi. Idan ban yi daidai ba a gyara mu.
Haka ne malam.
To, duk da abin da aka mana, duk da kashe manyanmu, da za a juya gwamnati ta Gawan ba a kashe shi ba. To amma Murtalan ma ai kiristocin su suka kashe shi. Wata 7 rak ya yi, 7. Aka kashe shi, aka kasa kada gwamnati. Aka ɗauko Obasanjo aka ce yana da dama-dama, don yana da ta cewa a gwamnatin Murtala. Obasanjo ya ga guri ya yi guri, to sai ya zamanto bai yarda ba a sa shi a mota mai Amurka shi ɗaya, sai waɗansu irin dogayen bus, sai dai a shiga gaba ɗaya.
Wannan maganar aje masu tarihi su gaya muku an yi haka. Daga bisani wato mata sun tashi sai su nuna wanda duk ya je ya ritsa wata mata ya kama zaninta ina so ya mata fyaɗe, to gara ta sau zanin ta gaba, ya da zanin ki san lafiya. Akwai wannan karin maganar. Obasanjo ya ganganta ganganta ya ce ga mulki, ya ba Shagari bayan zaɓe. Allah sarki 'yan arewa, Allah saka da alheri. Yana ɗaya daga cikin abin da suka yi shawara, duk da an taɓa tuhumarsa da yunƙurin juyin mulki, 'yan arewa musulmi suka ce a yafe mar, amar aski, ya dawo ya tsaya zaɓe. Suka ce 'yan uwanmu ku zaɓe shi. Wanda suka yarda suka yi zaɓen sun kaɗa ma ƙuri'a, waɗansu kuma ba su kaɗa mar ba, wala Allah da irinmu a ciki ko babu mu. Aka ce ya ci. Ya zo shekara hudun farko ya sakewa mataimakinsa ya yi jagoranci a gwamnatin. Allah sakawa Wazirin Adamawa Atiku da alheri. Allah sakawa Ahmad Tinubu da alheri. To kun ga aka duka shekara 4, yana ganin yau ne watakila ba da gaske aka ce shugabancin ba. Yana tuna halin wa'yansu. Bahaushe ya ce nagari bai san da mugu ba, mugu bai san da nagari ba. Obasanjo ya gaya an gama huɗu da aka dawo sai Bruce da mataimakin nasa, sai muka ji rigima ta kaure a gidan shugaban ƙasa, abu har kotu. Sai da aka shiga kotu sau kaza, ɗaya a cikinsu ya kada ɗayan sau kaza. To, aka gama wannan lamari, jama'a takwaɗinsu ta cika. Ashe kujerar mulki a gurin masu mulki akwai daɗi in ji su. A nan muka fara jin yunƙurin tazarci. To, zarcewa a Hausa ɗin ma ko mota ce aka ce ta zarce. To, anya Hausan nan da wani abu ciki. Allah saka shugaban ƙasa General Buhari da alheri. Barayin gwamnatinsa in akwai sai suna ce ranka ya daɗe ka zarce, ya ce ban da ni. To Allah ya baka kariya, Allah ya baka tsaro, Allah ya rushe maƙiyanka, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya raba mu da babbaƙun mabiya. Jama'a, shaiɗan ɗin kansa balle yaransa. Allah ya ce inna kaida shaiɗani.
Inna kaida shaitani kana da'ifa.
Kar wani ya ji tsoron 'yan farfaganda, mutanen banza matsorata. An buga yaƙi da ko an muku kamun kaza kuku lokacin yaƙin Biyafara, ko ba a yi ba? Sun ɗauko na jabu sun ce ya je ya kori mutanen Lagos, ya shiga gidan sarki ya kashe Yarabawa. Ya iya? Yanzu yana nan a garkama ko a bayyane? Gwarzo gwarzo a gwarkame. In ya muri baka da kwamanda yana hannu. To makircin shaidan mai rauni ne. Ya za ku zo kuna cewa a rufe makaranta? Wai wa'yansu kai sun razana ku, wai za a zo a rufe masallaci.
Corona ma ta yi ta bashi.
Allahu Akbar.
Wanda suka kukkulle nasu da mukulle ma suna nan suna fama da kunya. To Allah ka keɓo bayi. Wai shi ɗan ta'addancin Inyamuri da magoya bayansa ya taso daga Anambra, wanda Inyamuran kansu a nan arewa in kaga sun ɗau direba sai ka tara musulmi ne Bahaushe. In ka ce yaya baka ɗau diya ɗan uwanka ba, ya ce kana so a kashe shi ne? Ba sa zuwa da kuɗi garinsu. Sun ce za a murɗe musu wuya da daddare a kashe su. Aka ce wa zai kashe ku? Ya ce Inyamuli. Wani bai ji ba ya ji haka, wani ya ji. To ya jama'a, wai me yasa ake wai razana ku ne? Lokacin da suka zo suka kashe su Sardauna, suka zo suka yi dafifi, da aka zo aka ce wa 'yan arewa a ware, an yi kallo, sai da aka yi wata 30 ba a ganin Inyamura a arewa. In an yi ku ce an yi, in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. Da wancan lokacin da yanzu, yaushe muka fi yawan karatu?
Yanzu ne malam.
Yaushe muka fi yawan jama'a?
Yanzu.
Yaushe muka fi yawan madafan mulki?
Yanzu.
Amma da aka ce a ware rafarki arewawa, wani da za a zo ana a ware a ware, sai wani ya ɗaura joji, wani irin zani, sai ya ce mu wali wali ne. Ya ce kai buge min shi, in an ce can a wali. Jama'a, idan mutum yana zaton arhar masifa, bai jangwalo ta ba ne. Mutane su fito suna yaƙin mu, muna ji muna gani. Wai dabarar su shi ne wai za a yi yahu a lokacin zaɓe, wai za su yi ta rubuta wai suna da ƙuri'a miliyan kaza, ƙuri'a miliyan kaza, ina mutanen? Babu. Jama'an ya na zaɓe ne?
Ba sa yi.
Wanda ya yarda da shi ɗin ma yana yi ne? Mu fa
Muna yi.
kana tsammani za a zo a yi yahu a kafa gwamnatin Najeriya da yahu? Inda wannan manufa, Allah ya rusa ta. INEC, kifi na ganin kame jar koma.
Allahu Akbar.
In za ku yi gaskiya, ku yi gaskiya. Wallahi abin da mutum ya yi wani lokacin akamar kaman ba a gani ba, billahi lazi wata ran ba zai yiwu ba. Yanzu ɗan ɗariƙa ya zo masallacin ‘yan taya ya limanci da fa Imamu ya zo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.